Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ina son ne amfani da wannan dama a madadin hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Shari'a Commission, ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abbas Abubakar Daneji, domin isar da alhininmu da jajenmu da ta'aziyyarmu ga ilahirar al'ummar jihar Kano bisa wannan iftila'i da ya faru na kisan gilla da aka yi wa wata baiwar Allah tare da 'ya'yanta guda shida, unguwar Ciranci Dorayi. Muna gabatar da ta'aziyyar mu ga su kansu waɗannan unguwa da kuma shi mai gidanta wanda Allah ya jarrabe shi da wannan musiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Allah ya karɓi shahadar su, waɗanda kuma su suka aikata abin, Allah ya ƙara bankaɗo su. Kamar da tuni jami'an tsaro sun fara aikin su, to muna fatan insha Allah za a yi kuma hukunci zai tsaya a kansu, irin abin da suka yi su ma musu. Za mu yi amfani da wannan dama domin ƙara jan hankalin mutane. Mu sani harka ta tsaro ba harka ce kawai ta gwamnati ko jami'an tsaro ba, dukkaninmu mu dinga saka ido. Don haka shi yasa ita hukumar shari'a ta fito da wani tsari na Operation Unsur Akhaka Zaliman aw Mazluman, wato operation ne na ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Wannan azzalimi ne, kana shi zaluncin. Wannan da aka zalunta ne, lokacin da yake kururuwa ko yake neman ɗauki, kar ka zuba ido ka zauna. Duk inda ake abubuwa da mun ji "Wayyo Allah, taimake ni," to ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun kai mutane taimako. Don Allah, mutane a daina bari kawai ana wofantar da abubuwa, kuna jin mutane da kururuwa amma ku ƙyale su. To haka kuma da yardar Allah, a nan ba da wani lokaci mai tsawo ba, mai girma gwamna zai kaddamar da Shari'a Council na ƙananan hukumomi 44, wanda dama muna da admin secretaries ɗinmu, wanda sakatarori ne masu kula da sakatariyar musulunci na ƙananan hukumomi. Za a kaddamar da su. Bayan kaddamar da su, to muna son mu dawo da zauren sulhu wanda zai hada da dattijanmu da masu kishi wajen ƙoƙarin tsare waɗannan unguwanni, musamman rigingimun makota, rashin fahimta ta makota da irin waɗannan abubuwa na masha'a. Duk sanda idan aka je aka sanar da su, to Allah ya yarda su kuma kai tsaye za su iya sanar da mu, mu kuma za mu bi sawu. Da hakan Allah ya yarda, gaba ɗaya kusan ƙananan hukumomin mu 44, to za mu tsare kayanmu cikin yardar Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ina son ne amfani da wannan dama a madadin hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Shari'a Commission, ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abbas Abubakar Daneji, domin isar da alhininmu da jajenmu da ta'aziyyarmu ga ilahirar al'ummar jihar Kano bisa wannan iftila'i da ya faru na kisan gilla da aka yi wa wata baiwar Allah tare da 'ya'yanta guda shida, unguwar Ciranci Dorayi. Muna gabatar da ta'aziyyarmu ga su kansu waɗannan unguwa da kuma shi mai gidanta wanda Allah ya jarrabe shi da wannan musiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Allah ya karɓi shahadar su, waɗanda kuma su suka aikata abin, Allah ya ƙara bankaɗo su. Kamar da tuni jami'an tsaro sun fara aikin su, to muna fatan insha Allah za a yi kuma hukunci zai tsaya a kansu, irin abin da suka yi su ma musu. Za mu yi amfani da wannan dama domin ƙara jan hankalin mutane. Mu sani harka ta tsaro ba harka ce kawai ta gwamnati ko jami'an tsaro ba, dukkaninmu mu dinga saka ido. Don haka shi yasa ita hukumar shari'a ta fito da wani tsari na Operation Unsur Akhaka Zaliman aw Mazluman, wato operation ne na ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Wannan azzalimi ne, kana shi zaluncin. Wannan da aka zalunta ne, lokacin da yake kururuwa ko yake neman ɗauki, kar ka zuba ido ka zauna. Duk inda ake abubuwa da mun ji "Wayyo Allah, taimake ni," to ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun kai mutane taimako. Don Allah, mutane a daina bari kawai ana wofantar da abubuwa, kuna jin mutane da kururuwa amma ku ƙyale su. To haka kuma da yardar Allah, a nan ba da wani lokaci mai tsawo ba, mai girma gwamna zai kaddamar da Shari'a Council na ƙananan hukumomi 44, wanda dama muna da admin secretaries ɗinmu, Wanda sakatarori ne masu kula da sakatariyar musulunci na ƙananan hukumomi. Za a ƙaddamar da su. Bayan ƙaddamar da su, to muna son mu dawo da zauren sulhu wanda zai hada da dattijanmu da masu kishi wajen ƙoƙarin tsare waɗannan unguwanni, musamman rigingimun makota, rashin fahimta ta makota da irin waɗannan abubuwa na masha'a. Duk sanda idan aka je aka sanar da su, to in Allah ya yarda su kuma kai tsaye za su iya sanar da mu, mu kuma za mu bi sawu. Da hakan Allah ya gaba ɗaya kusan ƙananan hukumomin mu 44, to za mu tsare kayanmu cikin yardar Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zama lafiya.